Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa a yau ne Prime Minister India zai kai ziyara ta farko Kashmir tun bayan da aka cire wa yankin matsayi na musamman. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta yi wato ta yi ƙarin haske akan dokar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu domin farfaɗo da harkar man fetur da kuma iskar gas a cikin ƙasar.
To, na farko dai a samar da wani rangwame ga masu aikin haƙo gas, saboda wani lokaci masu zuba hannun jari ba su da sha'awar zuba hannun jari a ɓangaren gas saboda babu wani abin kirki da ake samu.
A jamhuriyar Nijar kuwa, mazauna garin Agadas ne suka yi ikirarin cewa masu safarar 'yanci rani sun bullo da wasu sabbin hanyoyi domin tsallaka kan iyakar Libya ko Algeria.
Sun samo wasu hanyoyi wanda yake hanyoyi ne wanda sun yi su tun lokacin da aka sa doka, tunda wannan mutane su masu ɗaukar su sun san daji kuma suna da GPS. Wannan GPS yana ba su cewa da kaman wannan wurin in muka bi shi ya kusa.
Gwamnatin Senegal ta sanya ranar 24 ga watan da muke ciki a matsayin lokacin da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Da wasu daga cikin abubuwan da shirin ya kunsa kenan, amma yanzu ga labaran duniya. A yau ne Prime Minister India Narendra Modi zai kai ziyara yankin Kashmir da ake takaddama a kai. Kuma wannan ita ce ziyararsa ta farko tun bayan da aka cire wa yankin matsayi na musamman a shekarar wato 2019. Mr. Modi dai zai yi jawabi a wani taron jama'a a Srinagar, babban birnin yankin. An dai tsarara matakan tsaro da suka hada da jiragen sama masu wato marasa matuƙa da ke shawagi a sama, yayin da mayaka 'yan aware ke ci gaba da kai hare-hare. Haka kuma ziyarar tasa na zuwa ne makonni gabanin zaɓen da za a yi a ƙasar. Ana dai sa ran Mr. Modi ne zai nasara a zaɓen karo na uku. Sabbin alƙaluman da aka fitar sun nuna cewa watan Fabrairun da ya gabata shine watan da aka yi zafi mai tsanani da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi. Alƙaluman da hukumar sauyin yanayi ta tarayyar Turai wato Copernicus ta fitar sun nuna cewa yanayin zafi a duniya ya kai maki digiri 1.77 na ma'aunin Celsius.
But so long as CO2 concentrations continue to rise, we can.
Sai dai wakilin BBC ya ce muddin aka ci gaba da fitar da hayaki mai gurɓata muhalli, to za a ci gaba da samun matsanancin zafi a duniya. Watan Fabrairun da ya gabata ya kasance wata na tara a jere da yanayin zafi a duniya ya kai matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da mutane da yawa da aka sace a yankin arewa maso gabashin Najeriya da ake zargin mayaƙan Boko Haram na da hannu a ciki. Mazauna garin Gamboru Ngala da ke kusa da kan iyakar Najeriya da Chadi da Kamaru sun ce akasarin waɗanda aka kama mata ne da yara mata waɗanda ke neman itacen girki a wajen sansanin su.
In a statement on Wednesday, the UN resident humanitarian coordinator in Nigeria.
Wakilin BBC ya ce a cikin sanarwar da aka fitar jiya Laraba, babban jami'in kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, Muhammad Malik Fall, ya ce gwamman mutanen da aka sace abin tunatarwa ne akan cewa matsalar masu tayar da kayar baya arewa maso gabashin Najeriya ta fi shafar mata da yara. Mahukuntan jihar Borno sun ce sun tura da wata tawagar ko ta kwana zuwa wurin da al'amarin ya faru. Tuni dai masu garkuwa da mutane suka sako wasu mata, tsofaffi da yara ƙanana daga cikin waɗanda suka yi awon gaba da su. Gwamnatin Senegal ta sanar da cewa za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar 24 ga watan da muke ciki. Ƙasar dai ta riƙa fama da dambarwar siyasa tun bayan lokacin da shugaba Macky Sall ya ɗage zaɓen da ya kamata a yi a watan da ya gabata. Zanga-zangar da aka yi domin nuna rashin amincewa da matakin ta sa an yi mummunan artabu da jami'an tsaro tare da kama ɗaruruwan mutane. Sai da duk da sauyin da aka samu game da ranar zaɓen, kawo yanzu babu wani sauyi ga wato jerin sunayen 'yan takara da za su fafata da juna. Kuma abin nufi a nan shine jagoran 'yan hamayya da ke ɗaure wato Usman Sonko ba zai iya tsayawa takarar shugaban ƙasa ba. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Wata tawagar Falisɗinawa 'yan ƙasar Amurka waɗanda suka rasa 'yan uwansu a yaƙin zirin Gaza sun kai ziyara Majalisar Ɗinkin Duniya domin ganin an tsagaita wuta cikin gaggawa. Tawagar ta tattauna da Sakataren Janaral na Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres da sauran mambobin kwamitin tsaro a ƙoƙarinsu na ganin an wato saurari bayanansu. Ɗaya daga cikin wakilan Falisɗinawan, Dr. Rula El Fara, ta ce danginta sun fuskanci ibtila'in da ba za a iya kwatantawa ba tun farkon rikicin.
Since the 7th of October, my family members, over 100.
Ta ce tun bayan ranar 7 ga watan Oktoban bara, 'yan uwana fiye da 150 ne aka kashe a farmakin da sojojin Isra'ila suka kai wa zirin Gaza. Tawagar Falisɗinawan ta ce abin da ke faruwa ba komai ba ne illa kisan ƙare dangi, kuma ikirarin da Isra'ila ke yi akan cewa hakkinta ne ta kare kanta tana fakewa ne kawai don shafe Gaza daga doron ƙasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, Prime Minister India Narendra Modi zai kai ziyararsa ta farko yankin Kashmir da ake takaddama a kansa, wanda musulmi ke da rinjaye tun bayan da aka soke matsayinsa na musamman a shekarar 1919. Wato a shekarar 2019 kenan. Mr. Modi dai zai gabatar da jawabi a babban birnin Srinagar makonni kafin babban zaɓen da za a yi na ƙasar ta India. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Rahotanni dai na cewa jam'iyyar BJP ta Mr. Modi za ta gayyaci dubban mutane kan su halarci taron wanda aka tsaurara tsaro a kansa. Ta yadda kayar baya da fafutuka da makamai da 'yan aware masu rajin ganin yankin ya sami 'yancin kansa sun yi sanadiyar mutuwar dubban mutane a yankin tun shekarun 1980. Soke doka ta 370 ta kundin tsarin mulkin Indiya da ta tabbatar da matsayi na musamman na yankin mai kware-kware cin gashin kai alkawari ne da gwamnatin Mr. Modi ta yi, wanda kuma cin zabensa ke da wuya ya aiwatar da hakan a 2019, inda wannan yanki ya rasa wannan matsayi nasa. Dokar da ta bayar da dama mai tasiri sosai ta 'yancin kai ga jihar Jammu da Kashmir, wadda ta hada da 'yancin yin tuta ta jihar da majalisar dokokinta da kundin tsarin mulki da kuma dokoki nata. Jihar da ita ce ɗaya tilo da musulmi ke da rinjaye a Indiya, kuma tun bayan rushe wannan doka al'ummar jihar miliyan 12 suka rabu zuwa yankuna biyu ƙarƙashin ikon gwamnatin tarayya, Jammu da Kashmir da kuma yankin Ladakh mai tsaunuka. An jibge dubban jami'an tsaron Indiya kafin ziyarar ta Mr. Modi, abin da ya tayar da hankalin al'ummar yankin ya kuma takura su wajen gudanar da harkokinsu na yau da kullum, amma kuma mataki ne da ya samu goyon baya daga masu goyon bayan Mr. Modi. An rufe ƙanana da manyan makarantu a tsohuwar jihar, an kuma umarci 'yan yawon buɗe idanu da su fice, yayin da aka dakatar da layukan waya da katse intanet. Jagororin siyasa ma na yankin an yi musu ɗaurin talala a gidajensu, wasu kuma an kai su gidajen kurkuku a wasu sassan ƙasar ta Indiya. Ziyarar ta Mr. Modi ta yau Alhamis za ta buɗe babi ne na yadda salon yaƙin neman zaɓen jam'iyyarsa ta BJP zai kasance, in ji masu fashin baki. Ana sa ran Mr. Modi ya yi nasara a zaɓen a karo na uku.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Asusun bayar da lamuni na duniya wato IMF ya ce dole ne gwamnatin Najeriya ta shawo kan matsalar tsadar rayuwa da 'yan ƙasar ke fama da ita. Rahoton na IMF ya goyi bayan wasu daga cikin manufofin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fitar wato domin shawo kan matsalar. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Rahoton asusun bayar da lamunin na duniya na IMF ya alakanta halin da ake ciki da wasu daga cikin manufofin gwamnatin da Bola Ahmed Tinubu ya gada. IMF ya ce matsin tattalin arzikin da ya haifar da koma baya wajen samar da kuɗin shiga ga gwamnati da ingiza tashin farashin kaya, wanda suna daga cikin abubuwan da suka jefa 'yan Najeriya cikin halin matsi da suke fama da shi a yanzu. Sai dai ya yabi matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na kare darajar kuɗin ƙasar, wanda zai taimaka wajen rage tashin farashin kaya a ƙasar. Sai dai IMF ɗin ya ce akwai buƙatar gwamnatin ta Najeriya ta ruɓanya haƙo man fetur da bunƙasa harkokin noma da samar da taki ga manoma da zai taimaka wajen samun kayan amfanin gona masu yawa, inda IMF ɗin ya ce hakan zai haɓaka yawan kayan da ake sana'antarwa a cikin gida ya ƙaru zuwa sama da kashi 3% da take ganin zai yi tasiri wajen rage hauhawar farashin kayan masarufi. To ko mai masana tattalin arziki a Najeriya ke cewa kan wannan batu? Dr. Bashir Muhammad Achida malami ne a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, ya kuma yi ƙarin bayani.
Wannan abu ne wanda yake bayyananne a ƙasar nan cewa a halin da ake ciki yanzu ana cikin wani hali na matsi na rayuwa, wanda dole ne ya kasance hukumomi irin wannan su sa idanu domin su ba da shawara. Suke ganin wannan duk abubuwa ne da za su kawo fata. So wannan shawarwari ne masu kyau ƙwarai, wanda dama su ne muke kiran gwamnati saboda al'umma kada a kai matsayin da al'umma za su fusata, ya kasance cewa a cikin wannan yanayi da ake kuma aka samu fusatar jama'a zai kawo wani watan damuwa ƙwarai ga ƙasar, zai kawo mata wani cima baya.
Wani irin tasiri kuke ganin wayannan shawarwari, idan har gwamnatin Najeriya ta bi su, zai yi wajen magance wannan matsala da ake fama da ita?
Duk wanda ya ba da wannan irin shawara, to abu ne mai kyau. Akwai shawarwari na tsare-tsare na ci gaba na wanda suke tafe, kamar ita hukumar lamuni ta ce sai gwamnati ta yi wannan, ta cire tallafi, ta yi mai ta, to kaga wannan abu ne wanda ko ka ɗauka ko kuma ka bar shi. Wasu abubuwa ba mai yadda da su ba irin wayannan. Aiwatar da shawarorin da ake ba mu, to su ne suke wato cutar da mu, kuma su ne suke haifar da wa'annan matsalolin da ake gani tare da shawarorin nan. Tunda akwai ƙasashe da yawa da suka yi irin wa'annan tsare-tsaren kuma suka samu nasarori saboda sun bi tsarin da ya kamata.
Wannan rahoto na Asusun Bada Lamuni na Duniya na zuwa ne bayan da wasu fusatattun matasa suka fasa rumbun adana abinci na gwamnati da ke unguwar Gwagwa a Abuja, a babban birnin Najeriya, tare da yin wawason kayan abinci. 'Yan Najeriya da dama dai na ci gaba da kokawa kan matsin rayuwa da suke ciki biyo bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023. Tsare-tsaren tattalin arziki da gwamnatin ta zo da su sun janyo hauhawar farashin kayan abinci wanda ba a taɓa gani ba a baya-bayan nan. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar masu manyan motocin dakon kaya ta koka akan yadda ake samun karuwa a har-haren da ake kaiwa manyan motoci da ke ɗauke da abinci a wasu jihohin ƙasar.
To dama can muna samun 'yan ƙananan matsaloli da 'yan barayi a kan hanya da sauransu. To amma wanda ke kan hanya ba barayi ba ne. Mutane ne sun yawa kan hanya saboda yawan matsalar da ake ciki suka ɗauki doka a hannunsu da abin da suka samu su ƙwace. Muna nan muna ta tattaunawa da duk wanda ya kamata, Allah da kuma za mu ɗauki wannan mataki, dan ba zai yiwu ba muna aiki muna asara, mutane suna faɗa mana. Saboda ai mu nan muke cin abinci. Sai dai za mu ɗauki ƙwaƙwaran mataku, duk wanda ya tare mu mu san cewa muna da shiri.
Ta da fatan za ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin wannan rahoto. Da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar farfaɗo da harkar man fetur da kuma iskar gas a Najeriya. Shugaban ya ce ya yi haka ne a kokarinsa na kawar da duk wani cikas ga zuba jari a cikin ƙasar. Malam Abdulaziz Abdulaziz na daga cikin masu taimakawa shugaban Najeriya kan yada labarai, ya kuma yi wa Imam Sale ƙarin bayani.
Shekara da shekaru an samu rashin zuba hannun jari a ɓangarorin man fetur na Najeriya, duk da kuwa cewa Najeriya tana da ɗumbin arzikin mai da kuma na iskar gas. Wannan yasa ita gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take ƙoƙarin ta ga yadda za a kwaɗaita wa 'yan kasuwa masu zuba hannun jari wajen su zo su zuba hannun jarinsu a ɓangaren man fetur da kuma iskar gas a Najeriya. Maimakon abin da aka riƙa gani a shekarun nan, wasu kamfanonin suna barin Najeriya, wasu kuma sabbi in sun shigo Afirka sai su tafi wasu ƙasashe irin su Ghana ko Angola ko Botswana.
Ko za ka mana ƙarin bayani akan matakan da ke ƙunshe cikin wannan umarni sun kai guda uku?
To, na farko dai a samar da wani rangwame ga masu aikin haƙo gas, saboda wani lokaci masu zuba hannun jari ba su da sha'awar zuba hannun jari a ɓangaren gas saboda babu wani abin kirki da ake samu, musamman ma idan mutum ya rashin sa'a, tun da ka san abu ne da yake ƙasa, idan ya zamana gas ɗin yana fitowa da maiƙo ko kuma da ruwa, to sai ya zamana kamar ana yin asara. Sai aka ce ku zo in kuka haƙa, idan kuka same shi da irin wannan matsalar, gwamnati za ta ɗauki wani nauyi na wani ɓangare, ya zamana cewa an rage muku asara. Sannan kuma akwai maganar shigo da ma'aikata daga ƙasashen waje. Ka san a yanzu akwai doka da take ƙa'ida akan yin amfani da ma'aikata waɗanda ba 'yan Najeriya ba. Kamfanoni sukan yi amfani da injiniyoyi wanda suke ɗaukowa daga ƙasashen waje. To ita ma an yi wani ɗan gyara domin ya zamana cewa eh, muna son ya zama ana amfani da 'yan Najeriya, amma kuma ba tare da wai wannan ya zama matsala ba. Sannan abu na uku kuma mai muhimmanci shi ma shine yin yarjejeniya ta kwangila tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa a wannan ɓangaren kasuwanci na man fetur da iskar gas. A baya akan samu tsaiko, kaga an yi shekara ɗaya, shekara biyu ana ta kai kawo. To yanzu an sa hannu a wata doka wadda za ta sauƙaƙa waɗannan wato hanyoyi da ake bi na tabbatar da kwantiragi ko kuma ba da kwangilar aiki a waɗannan ɓangarori na man fetur da iskar gas.
Yayin da yake sanya hannu kan wannan umarni, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce yana fatan waɗannan matakai za kuma su taimaka wajen ganin cewa 'yan Najeriya sun amfana da arzikin ƙasarsu. Kamar ta wace fuska kake ganin jama'an Najeriya za su amfana da waɗannan matakai?
Eh to, kasan babban abun shine in kuɗi ya shigo ƙasa, kaga ai wadata ta zo. Ba idan aka samu aka kuɗaitawa masu zuba hannun jari suka shigo da kuɗinsu wanda za su a zuba jari a waɗannan ɓangarori, kaga za a ɗauki ma'aikata, za a ba wa ƙananan 'yan kwangila ayyukan mai wataƙila ko mai kawo ƙasa ne, mai kawo abinci da sauransu. Duka waɗannan abubuwa daga manya har ƙanana, arziki zai yalwata, za a samu amfanuwar wannan abun. To shine babban abin da shugaban ƙasa ke nufi na cewa 'yan Najeriya su amfana.
Malam Abdulaziz Abdulaziz, mataimaki na musamman mai ba shugaban ƙasa Najeriya shawara akan harkokin yada labarai. Da haka agogo ke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Rali Asbar ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. To nan gaba a cikin shirin zamu je ƙasar Senegal domin jin dalilin da ya sa gwamnatin ƙasar ta yi wa wasu 'yan hamayya wato afuwa. To amma yanzu bari mu je makwabciya Nijar, inda an sake buɗe wata babbar hanyar 'yanci rani a garin Agadas bayan shafe shekaru da dama tana rufe. 'Yanci rani daga ƙasashen da ke yankin kudu da hamadar Sahara na zuwa arewacin Nijar ne domin su tsallaka kan iyakar Libya ko Algeria. Hakan dai ya sa birnin Agadas ya zama mashigar 'yanci rani ko bakin haure da ke kan hanyar su ta ƙetarawa Turai. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Agadas, wadda ta kasance sananniyar hanyar shiga hamada, ta zama hanyar wucewa ga bakin haure da ke ƙoƙarin isa ƙasar Libya domin tsallaka tekun Baharun zuwa ƙasar Italiya. Sai dai sake buɗe hanyar kawo yanzu, a cewar masu waɗannan harkoki a Agadas, ba ta canza zane ba, don ko sun koka da wasu matsaloli, kamar yadda Malam Ahmad Umaru, shugaban ƙungiyar masu safarar bakin haure, yana cewa.
Tunda aka soke dokan nan, mutanen nan ba su bi ta nan cikin garin Agadas. Sun samo wasu hanyoyi wanda yake hanyoyi ne wanda sun yi su tun lokacin da aka sa doka. To kuma har yanzu wannan hanyoyin sun ci gaba da aiki da su, tunda wannan mutane su masu ɗaukar su sun san daji, sun san wurare, kuma suna da GPS. Wannan GPS yana ba su cewa da kaman wannan wurin in muka bi shi ya kusa. Masu 'yan saide-saide ba su samu, masu ɗaukar su daga nan cikin gari ba su samu, masu sauke su cikin gidaje ba su samu, masu aiki kamar da talfo ko kuma bankuna ba su samu.
Su ma 'yan kamasho na cikin tashar Agadas kin masu lodin motocin da ke tafiya daga Agadas cewa suka yi ɓangaren su ma haka matsalar take, in ji addu'an ma shugaban layin Agadas Dirko Bilma.
Ba su isowa Agadas saboda akwai mutanen da suke safara da su, suna wucewa da su, ba mu ganin su a nan wurin, daga bakin Tana zuwa Adarbisal, can wajajen da ake wucewa da su suna taya Libya. Motoci duka wannan masu taya Libya, a yawancin su suna zuwa nan cikin tasha, suna yin fedi route, suna yin formalite, sai cikardu na tahiya. To kuma waɗansu wallahi ba mu ganin su, waɗansu kawai bariyar kin ma wannan ta hanyar durkun kewaya suke suna tahiya, ba a ganin su sam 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 ma wallahi. To nan ne matsalar mu.
Sai dai biyar barauniyar hanyar ga bakin haure ba karamar matsala ba ce, duba da yadda ake samun asarar rayuka da dama, in ji Shehu Aziz, shugaban ƙungiyar Alarm Phone Sahara da ke fafutukar neman inganta rayuwar bakin haure a Agadas.
A wannan barauniyar hanya ka bita, masu mutuwa bisa hanyar nan ba wanda ya iya ba da yasinsu, ko mu 'yan ƙungiyar hula ko wasu ƙungiyoyi da suke aiki a ƙasar Nijar ko kuma shugabannin ƙasa, babu wani ya ba labarin da hanyoyin da suke biya ba a san su ba.
A ƙarshen watan Nuwamba 2023 ne hukumomin mulkin sojin ƙasar ta Nijar suka soke dokar nan ta shekarar 2015 mai haranta safarar bakin haure a ƙasar da hana tafiye-tafiyen bakin haure zuwa ƙasashen Algeria da Libya da kuma Turai. Matakin da su kansu bakin hauren suka yaba, kamar yadda wannan yake yi.
Sunana Ali Jalama, ni dan Gambia ne. A gaskiya mun ji daɗi lokacin mun ji labari aka ce an sako haraka immigrant nan. Tun lokacin muka ji labarin nan mun ji daɗi sosai. Akwai matsaloli da yawa wanda mutane suna samu sama hanya. Masu zuwa daga Gambi, Senegal suna samun matsaloli da yawa. Sun da barrier barrier. Kowane barrier sai sun ji ko an ce sai ka biya kuɗi jika 10, jika 5.
Ba ka da kuɗi sai an kama salula, sai dai kana da salula.
Tun daga shekarar 2014 sama da mutane 7,000 ne suka mutu a tsakiyar tekun Baharin a ƙoƙarinsu na isa Italiya, lamarin da ya sa wannan hanyar zuwa Turai ta kasance mafi muni a duniya. Dubbai ne su ma waɗanda suka mutu kafin su kai tekun a tsakiyar Sahara. Jamila Isufu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To 'yan majalisar dokokin ƙasar Senegal sun fara muhawara kan ƙudurin yin afuwa da ya shafi ayyukan da ke da alaka da mummunar zanga-zangar da aka yi a shekarun baya-bayan nan. Ana dai ganin ƙudurin da ke janyo cece-kuce zai taimaka wajen shawo kan rikicin da ya taso sakamakon wato zaɓen shugaban ƙasa da aka jinkirta. Ga Imam Sale da ƙarin bayani.
Kawo yanzu dai ba a san lokacin da za a kawo ƙarshen muhawara a kan wannan ƙuduri da aka fara tattaunawa a kan shi jiya Laraba a zauren Majalisar Dokokin ƙasar ta Senegal da ke birnin Dakar ba. Har yanzu dai ana sa ran ministar shari'a ta ƙasar Aissata Tall Sall za ta amsa tambayoyi daga 'yan majalisar, ciki har da na jam'iyyar Ousmane Sonko, waɗanda suka yi kira da a ɗage kaɗa ƙuri'a saboda rashin bin doka yayin gabatar da ƙudurin da shugaba Macky Sall ya gabatar, wanda kuma ya janyo raba kan 'yan majalisar. Ko da yake wasu na ganin ya yi hakan ne domin shawo kan tashin hankalin da ya biyo bayan matakinsa na ɗage gudanar da zaɓen shugaban ƙasar. An kama dubban masu zanga-zanga, musamman 'yan adawa, tsakanin watan Fabrairun 2021 zuwa Fabrairun 2024, shekarun da ake sa ran dokar afuwar za ta yi duba a kai don yi wa waɗanda aka kama ahuwa, da ma sama da mutane 500 a watan jiya. Jam'iyyar Ousmane Sonko da ke da mambobi 56 cikin 160 dai, ta ƙi amincewa ta haɗa gwiwa da hukumar shari'ar ƙasar domin yin gyare-gyare a kan ƙudurin. Ita kuwa jam'iyyar PDS ta Karim Wade mai 'yan majalisa 24 ta goyi bayan ƙudurin da farko, amma ta yi mi'ara koma baya inda ta ce za ta goya wa duk matakin da jam'iyyar Mr. Sonko ta ɗauka baya. Jama'a da dama dai na zuba ido don ganin ko idan ƙudurin ya zama doka zai zama silar sakin jagoran 'yan adawar ƙasar Ousmane Sonko ko kuwa.
Rahoton Imam Sale kenan. To idan muka koma Najeriya, batu ne da ya shafi majalisar dokoki, inda majalisar dattijan ƙasar ta ce nan ba da jimawa ba za ta gana da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu kan matsalolin tsaro. Wannan ya biyo bayan wani kuduri da aka gabatar kan tashin hankalin da ya faru a wasu ƙauyuka biyar da ke jihar Benue da ya sanadin mutuwar mutum fiye da 50 da kuma wasu yankunan ƙasar. Sanata Muhammad Adamu Aliero ya yi wa Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani.
Sanatoci gaba ɗaya na Najeriya za su ga shugaban ƙasa akan sha'anin tsaro da ya tagayyara ya kai mana ko'ina. Da wuya a kwana biyu ba a kawo matsala ta tsaro a wani yanki ba ko wata jiha ba ko a kudancin Najeriya, kuma abin nan kullum ƙaruwa yake yi ba wani magani. Shi yasa muka ce to ai mun taɓa tattaunawa akan sha'anin tsaro tun shekara ta 2015 har zuwa 2023, da wanda ma muka yi kwanakin nan tare da hafsan hafsoshi da National Security Advisor da Inspector General of Police da Director NIA da DG SSS, duk an tattauna da su, kuma kowane su ya ba da shawarwari, kuma duk shawarar suka ba da din a rubuce mun tura wa shugaban kasa tun lokacin shugaba Buhari. Har yanzu ba a ga abin da ya faru ba.
Me yasa kamar a baya ba ku nemi an aiwatar da waɗannan rahotanni?
Ai An yi kware kware da gaske, ko a lokacin da speaker da senate president da deputy senate president da kuma shugabannin majalisa sun je sun samu shugaban kasa, sun nuna mai cewa lalle suna son aiwatar da wannan report din saboda tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, amma shugaba Buhari bai aiwatar da su ba.
Ɗaya daga cikin matsalolin da kullum ake fuskanta, shugabannin tsaro kullum suna magana babu kuɗi, babu kayan aiki.
Ba gaskiya ba ne, akwai isassun kuɗi da ake ba su. Duk buƙatar da aka kawo ta kuɗi a gaban majalisa, ina tabbata maka mun ba da amincewa mun cewa a ba su. Sun ce za su ɗauki ma'aikata, 'yan sanda an ce za a yi ƙari, sojoji an ce za a yi ƙari, don mun yi la'akari da cewa lallai babu isassun 'yan sanda, babu isassun sojoji. Shi yasa wasu jihohi ma ke ƙoƙarin su kawo 'yan sa kai, kuma ana sayan bindigogi na toka ana ba su, kuma baka haɗa wanda ke riƙe da AK-47, AK-49 da wanda ke da bindigar toka, ka kai shi ne kai a halaka shi. Mu ba mu goyon bayan ma a ci gaba da irin ba jihohi dama suna sa 'yan sa kai suna zuwa suna kama masu bindigogi, saboda ba ka haɗa su.
Baka ganin gazawa ce ta gwamnati ta kasa kawo ƙarshen wannan matsalar yasa har ake magana ƙirƙirar 'yan sa kai?
Kana ganin abin da ke faruwa Katsina, an kashe wajen mutum sun fi 50 Cikin 'yan sa kai ɗin. Wasu jihohi ma 'yan sa kai ɗin sun kasa zuwa ma su tunkari 'yan bindiga. Muna ganin wato halaka jama'a ne za a yi idan an ce ci gaba da sa 'yan sa kai ɗin nan suna zuwa suna samun 'yan bindiga suna kama su, ba za su iya ba.
Idan shugaban ƙasa ya tambaye ku me kuke so, kamar jihar ka da makwabtanta duk suna fuskantar irin waɗannan matsaloli, me za ku ce masa?
Abin da muke so, wani son a samu zaman lafiya, a samu tsaro a aiwatacce yankin Najeriya a ko'ina. Na farko dai, inda ake neman ƙarin 'yan sanda, muna a ɗauki isasshen 'yan sanda. Inda ake buƙatar sojoji, muna buƙata a ɗauki sojoji a ba su aiki, kuma a ba su kayakin da su yi aiki. Ba kawai a ɗauke su haka nan kawai a ƙyale su ba, a ba su training, a ba su makamai, kuma a kula da welfare ɗinsu.
Sanata Muhammad Adamu Aliero kenan a hirarsu da Buhari Muhammad Fage. Yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A ranar Juma'an nan ce ake bikin Ranar Mata ta Duniya. Taken bikin na bana dai shine a ƙarfafa mata domin samun ci gaba. Waɗanne ire-iren gudunmawa mata ke bayarwa ga ci gaban al'umma a yankunan ku?
Na san muhimmancin ruwa, shi yasa na ga ba wanda yake wannan aiki din, nace to ni garin sa kaina don in samu mana ruwa tsaftatacce mai inganci. Ina gurin kuma za a gani mace ce, kamar ba sa hankali ba, mai ina sa hankali. Duk wani gyara zan yi, zan ga ruwan ba datti, ba wani cututtuka, ba wani damuwa a tattare da ruwan. Mafi ana iya cewa abin da namiji zai yi mace za ta yi. Shi ne ce to ni ma barin gwada fahimta na.
Waɗanne ƙalubala kuma suke fuskanta? Ta yaya za a inganta rayuwarsu domin ci gaban al'umma? Waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako.
To madalla, da fatan za ku turo mana da ra'ayoyinku a hanyoyin da aka saba. Yanzu kuma ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni.
Manchester City da Real Madrid sun samu tsallakawa zuwa zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a gasar Champions League na bana. A wasannin da aka buga a daren jiya, City ta doke FC Copenhagen da ci 3-1, yayin da Real Madrid ta sha da ƙyar bayan ta canjaras da RB Leipzig da ci 1-1, amma ta sami ƙetarawa sakamakon nasara da ta yi a wasan farko da ci 1 mai ban haushi a Leipzig. Manchester City na shirin doke Arsenal da Liverpool wajen siyan dan wasan Bayern Munich Joshua Kimmich mai shekara 29 a bazaran nan. Dan wasan na Jamus bai fara tattaunawa kan sabuwar kwantaragi ba, kuma zai yi ƙoƙarin tabbatar da ficewa daga filin wasan Allianz Arena a ƙarshen kakar wasan bana. Tsohon kocin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ya ce babu wani sihiri da zai iya kawar da matsalolin da ke addabar ƙungiyar. A baya-bayan nan dai Sir Jim Ratcliffe ya yi kira ga magoya bayan ƙungiyar da su ƙara haƙuri, kuma ya shaidawa BBC cewa gyaran da ake yi wa United zai ɗauki kakar wasa 2 zuwa 3. Amma koya magoya bayan United ke ji game da wannan bayanin da Ratcliffe ya yi?
Sunana Usman Shehu, magoyan bayan Manchester United da ke garin Azare. Ni a nawa tunanin shine idan har ana so Manchester United ta koma kan ganiyar ta kamar yadda shi ya faɗa, wannan abu ne mai sauƙi. Matukar an kawo 'yan wasan da suka dace da irin taka ledar da coach yake buƙata da su kansu masu ƙungiya suke buƙata, wannan abu ne mai sauƙi ne.
Idan muka leƙa fagen wasan damben boxing kuma, tsohon zakaran wasan UFC Francis Ngannou ya yi gama da Tyson Fury, kuma ya ce yanzu ma ya fara a fagen wasan damben boxing kafin fafatawarsa da Anthony Joshua. Ngannou zai kara da Joshua ne a Saudiya a ranar Juma'a, amma ya kare da musayar kalamai da tsohon abokin hamayyarsa Fury a taron manema labarai ranar Laraba. Ana tunanin duk wanda ya nasara tsakanin Joshua da Ngannou zai iya fafatawa da wanda ya zame zakara a damben da za a yi tsakanin Fury da Alexander Usyk, wanda za a yi a Saudiya a ranar 18 ga watan Mayun wannan shekarar.
To madalla, a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni a taƙaice. To masu sauraro, a shafinmu na bbchausa.com babban labarinmu shine za mu ɗauki mataki akan masu tare motocinmu suna kwashe kaya, in ji NATO. Man United na zawarcin Southgate, Barcelona na son Arteta. Akwai kuma daga bakin mai ita tare da daraktan fim Hassan Giggs. Ƙasashen Afirka mafiya arziki da talauci a shekarar 2024. Akwai kuma muna baiwa jama'a haƙuri game da ƙarancin wutar lantarki, in ji ministan lantarki na Najeriya kenan. To masu sauraro, a nan za mu yi sallama da ku, sai kuma nan da minti 30 za mu sake dawowa a shirinmu na hantsi. A madadin Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shirin da kuma Ahmed Wakili da ya haɗa mana sauti, Raliya Zubairu ke cewa mu haɗu a shirinmu na hantsi.